بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye a wannan lokaci da kuma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta wannan kafa, muna yi maku gaisuwa ta addinin Musulunci a cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A wannan zaman, kamar yadda aka ga mi mata take, wanda muka yi mata take da cewa karatu ne za mu biya shi kyauta ga ɗaya daga cikin manyan malamai a ɓangaren Tijjaniya. Idan na ce manyan malamai a ɓangaren su, ma'ana jahilci na mutanen da suke riya cewa suna kan abin da ya shafi Tijjaniyanci ya kai ga suna ganin jahilai irin waɗannan wanda fahum ajhalu min himari ahlihim, amma kuma suke ganin su a matsayin waɗanda suke wai malamansu ne saboda lalacewa irin ta addini na Tijjaniya. A kafin mu shiga karatu, farko muna taya 'yan uwa musulmai masu tauhidi, Ahlus sunna, muna yi masu ta'aziyya, muna taya su da jaje akan jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na rasuwan ɗaya daga cikin manyan malamai jagorori na addini na tauhidi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi, Dr. Idris Abdulaziz, Allah Maɗaukakin Sarki ya mashi rahama. Sannan ƙari akan haka dangane da wannan, galibi na ga wasu wai suna ta tattaunawa akan cewa ba za su nema ma shi malam gafara ba, ba za su yi mashi addu'a ba, ma'ana cikin waɗannan 'yan bida'a kenan. So ya kamata yin uwa musulmi su sani, mu sanda muke cewa a yi wa shi malam addu'a, a nema mashi gafaran Allah Maɗaukakin Sarki, a mashi addu'an samun rahama, muna magana ne da musulmai masu tauhidi, ba mushrikai ba. Ba ma magana da waɗanda suke muna da shakka ma dangane da addinin musuluncinsu. Wannan da addu'ansu da rashin yin su, ai wannan duk ɗaya suke. Balma mu ba mu da buƙatan addu'an mushrikai ai. Mu addu'an masu tauhidi muke da buƙata, musulmai waɗanda suke da kyakkyawan aƙida, waɗanda suka san darajan Allah Maɗaukakin Sarki, suka san haƙƙoƙin Allah, suka san haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ƙa'ida shine inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. So da haka ba mu da buƙatan addu'an wani mushriki, ba mu da buƙatan addu'an wani zindiki, ba mu da buƙatan addu'an wani fajiri fasiki, ba mu da buƙatan addu'an wani boka ko mai wannan da sunan istikhara. Waɗannan dukkanku da ku da addu'o'in naku, muna fatan in ma kuka yi addu'an Allah ya isa ba mu yafe ba. Ba mu da buƙatan addu'an waɗannan. Muna buƙatan addu'an musulmai ne Ahlus sunna, waɗanda suke tsarkaka, masu tsarkin harshe da tsarkin zuciya, waɗannan su muke buƙatan su yi mana addu'a. Amma dukkan wanda ba su ba, duk wanda ya addu'a ma ba mu yafe mashi ba, mu da buƙatan shi. In cikin waɗanda suke cewa wai ba za su ma shi ainihin mala addu'a ba, waye ya ce maku cewa an tsaida shi ne a wani matsayin da sai kun yi addu'a tukuna zai shiga aljanna? Ko waye ya faɗa maku haka, balle har a ce ana da buƙatuwa zuwa ga addu'anku? Saboda haka da ku da addu'an naku, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine ma addu'an naku albarka, ba mu da buƙatar shi. Wannan shine iya maganan gaskiya. Saboda haka ba sai kun tsaya kuna ma ɓatawa kanku lokaci ba. Da addu'anku da addu'an shehunanku, kai ko Ibrahim Inyas ya dawo duniya a yau, ya ce zai yi ma malam addu'a, ba mu da buƙatar addu'an shi. Dan da shi da addu'an Ibrahim Inyas da addu'an Shehu Tijjani da Fito, dukkansu ɗaya muke kallon su, dan ba su da tsarkin da muke ganin cewa Allah zai karɓa addu'ansu. Wannan shine iyakacin maganar gaskiya kawai. Saboda haka ƴan uwa Ahlus sunna, kada ku ɓata wa kanku lokaci kuna sauraron irin waɗannan zindiƙan fasikan, ko har a tsaya a cewa za a maida musu da raddi ko abin da ya kama da haka dangane da wannan. Wannan shine saƙon a taƙaice insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Akwai bayanai da zai zo dangane da wannan nan gaba insha Allahu ta'ala, dangane da waɗannan gaɓoɓin insha Allah. Amma abin da za mu tattauna a kai a taƙaice Shine wani jahilci da ɗaya daga cikin manyan malamansu wanda suka natsa shi a matsayin shine nan ɓeransu, wanda suka naɗa shi a matsayin ɓeran faira, wanda wannan ɓeran fairan ba wai ya zama ɓeran faira ba ne ta hanyar ilimi, a'a, ya zama abin da ya zama ne ta hanyar zagi da cin mutunci da kuma rashin tarbiyya da rashin sanin abin da yake. Wanda su kuma daman da yake Tijjaniya addini ne na kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da mafarki, to wannan dukkan jahilcin mutum inda ya iya zagin 'yan izala ko da bai da ilimi, to za su iya ɗauko shi su naɗa shi su nuna cewa malami ne, su nuna cewa ya kai. Wannan kawai shine siyasar tasu, akan haka siyasar su take tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bari ku ji jahilcin da yayi, abubuwan da ya faɗi na jahilci, sai mu zo mu biya mashi karatu ƙarƙashin wannan insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu kunna muku maganan da yayi, sai mu biya karatu akan wannan.
In ka ce wa matanka na sake ki saki uku da lafazi ɗaya, wallahi ta tafi, ta tafi. Wani ganganci ne kai ka zo ka ce ka sake ta saki uku, kuma saki na bidiya irin haka? Kai ka sake ta saki ɗaya mana. In ka ji zuciyarka bata nutsu ba, shikenan ka batta. In ta je ta, in ka ga daga baya ma kila har ta gama idan ta, za ka dawo da ita, ka dawo da ita. Amma kawai saboda kai ne kawai dan an dora maka, wato layu dan nasu bidawahum ba. In ana ba mutane aka sake mutum, ba ƙaramin ganganci yake da shi ba. Amma in ya sake ukun nan aka ce ta tafi, to ina gaya maka, in kuma da wahala, da wahala kaga wanda ya saki uku bai shiga nadama. Da wahala a cikin mutum 100 wanda suka yi saki uku, ina tabbatar muku 95 duk sai nadama ta kama su. Sai ga sun zo suna ba da fatawa, ai an ce za a iya dawo da ita. Ba za ka iya dawo da ita ba, ba za ka iya ba. Fatawar Ibnu Taymiyya ce, shine ya saba akan wannan abu, ya saba wa jumhur. Matan ka sake ta saki uku da lafazi ɗaya, ta tafi, ta tafi. Wannan shine magana ta gaskiya. To kai kuma da ka zo ka saki matan ka saki uku din, in cewa abokinka kai dan Allah je ka auri wance, in ka aure ta sai ka sake ta, sai in yi kaza, to aure bai yi ba.
Ko ita mata ko?
Eh mana, tana nan, sai dai ka batta shi abokin naka da kansa ya gani ya ce yana so su yadda su yi aure. In ya aura zuciyarsa ta raya mai, ya sake shi kenan. A dama me kai ka kai saki ukun? Allah ya kara. Je.
Assalamu alaikum.
To, ina fatan 'yan uwa masu bibiya sun ji abin da wannan bawan Allah yake faɗi, amma bari mu ƙara maimaitawa.
Malaman musulunci Abin da suka tafi shine in ka ce wa matanka na sake ki saki uku da lafazi ɗaya, wallahi ta tafi, ta tafi. Wani ganganci ne kai ka zo ka ce ka sake ta saki uku, kuma saki na bidiya irin haka? Kai ka sake ta saki ɗaya mana. In ka ji zuciyarka bata nutsu ba, shikenan ka batta. In ta je ta, in ka ga daga baya ma kila har ta gama idan ta, za ka dawo da ita, ka dawo da ita. Amma kawai saboda kai ne kawai dan an dora maka, wato layu dan nasu bidawahum ba. In ana ba mutane aka sake mutum, ba ƙaramin ganganci yake da shi ba. Amma in ya sake ukun nan aka ce ta tafi, to ina gaya maka, in kuma da wahala, da wahala kaga wanda ya saki uku bai shiga nadama. Da wahala a cikin mutum 100 wanda suka yi saki uku, ina tabbatar muku 95 duk sai nadama ta kama su. Sai ga sun zo suna ba da fatawa, ai an ce za a iya dawo da ita. Ba za ka iya dawo da ita ba, ba za ka iya ba. Fatawar Ibnu Taymiyya ce, shine ya saba akan wannan abu, ya saba wa jumhur. Matan ka sake ta saki uku da lafazi ɗaya, ta tafi, ta tafi. Wannan shine magana ta gaskiya. To kai kuma da ka zo ka saki matan ka saki uku din, in cewa abokinka kai dan Allah je ka auri wance, in ka aure ta sai ka sake ta, sai in yi kaza, to aure bai yi ba.
Ko ita mata ko?
Eh mana, tana nan, sai dai ka batta shi abokin naka da kansa ya gani ya ce yana so su yadda su yi aure. In ya aura zuciyarsa ta raya mai, ya sake shi kenan. A dama me kai ka kai saki ukun? Allah ya kara.
To, Allah ya ji kan ilimi ya raba mu da jahilci. Allah Maɗaukakin sarki shi kyauta. Allah shi kyauta. A ‘yan uwa, kun ji bayanan da wannan mashirmancin ya yi, wanda idan muka kira shi jahili sai wasu su ce an yi zagi yanzu. Amma insha Allahu idan muka gama karatu, don Allah sai a zaɓa sunan da ya kamata a sa mashi. Sai mu ga shin sunan shi zai tsallake jahili ko a'a akwai wani suna da ya kamata a sa mashi fiye da wannan. Wanda shi yasa irin waɗannan dan sun fito suna zage-zage, suna maganganu na rashin tarbiyya da zage-zage, wannan ba abin mamaki ba ne, don ba mutane ba ne aslan da suke da alaƙa da ilimi, kawai dai mutane ne waɗanda suke aslan a 'yan zaune gari kawai, Wanda sun samu dama yanzu wanda za su iya fitowa su yi tashanci, to shi yasa abubuwan nasu yake tafiya a haka. Wanda mun danna a bidiyo waɗanda muka yi a baya, wanda Abbas Sadauki shi da kanshi ya faɗi cewa idan sun tashi za su yi wa Ahlus Sunna raddi, zuwa suke su samu su Malam Abubakar Maɗatai su kira su a waya, su Profesa Ibrahim Makari, su ba su abubuwan da za su faɗi. Nusu suke faɗa musu cewa in kun je ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, wanda mun danna. Amma su zo su yi ta barazana, suna wani kifi-kifi da ido. Sannan in an biya masu ma sai su zo su biya shi a jahilci, ba a yanda yake ba.